Yana farawa ne daga mutum biyu. Daga lokacin da kuka zama mutum biyu, ba kai kaɗai ba ne, to shugabanci ya samu. Dole ne a yi shugabanci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk inda mutane suka haɗu suka zama biyu, to lallai ne a samu waye shugaba a cikinsu. Ko menene za a yi, kafin a fara yi a tabbatar da shugaba tukuna. An dai ka wuce kai kaɗai, kun kai ko biyu, to ya kamata a san wane ne shugaba, ya kamata a san wane ne shugaba. Kuma sannan shugabanci yana da haƙuƙuwa. Akwai haƙuƙuwan wanda yake shugabanci akan waɗanda yake shugabanta, akwai haƙuƙuwan waɗanda ake shugabanta akan shugabansu. Galibi idan aka yi maganar shugabanci, muna tunanin kawai haƙoƙonmu akan shi shugaba, amma menene haƙoƙon shi kun shugaba kuma a kanmu? Musulunci ya tanadi guda biyu ne. Akwai haƙƙin wanda ake shugabanta akan shugaba, akwai haƙƙin shugaba akan wanda ake shugabanta. ‘Yan uwa masu girma, hakika Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi bayanin shugabanci da siffofin shugabanci a cikin Alƙur'ani. Daga cikin hadithan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai hadithin da Muslim ya ruwaito daga sahabi Aufu bin Malik radiyallahu anhu. Wannan sahabi yana gaya mana wato shugabanci, irin hadithin yana gaya mana irin shugabancin da ya kamata a samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbun shugabanni a cikinku su ne waɗanda kuke son su, su ma suna son ku. Domin abin da ake nema kenan, ku so shugabanku, shi ma kuma ya so ku. Ba ɗaya ne zai so ɗaya, ɗaya baya son ɗaya ba. Wata salluna alaihim wa yusalluna alaikum. Kuna musu addu'a, shi ma shugaba yana muku addu'a. Abinda musulunci ke so kenan. Kana shugabantar mutane, kullum kana musu addu'a, suna shugabanta, kana shugabantar su, su ma suna maka addu'a. Kai ka masu, su ma su yi maka. Manzo Allah sama ce wannan shine irin shugabancin da ake buƙata. Yace wa shiraru a'immatikum, mafi sharrin shugabanni ko shugabanni na banza wanda ba na alheri ba, su ne waɗanda suka nuna ba sa son ku, kuma kuma kuka nuna ba kwa son su. Kun ga baran-baran kenan ko? Ba kwa son su, su ma ba sa son ku. Kuna tsine musu, su ma suna tsine muku. Idan al'umma ta kai ga suna tsine ma shugabanta, ana zaginsa, ana tsine masa, to ya tambayi kanshi, ya tambayi kanshi, yana ba su haƙoƙuwansu? Me yasa suke tsine masa? Me yasa suke tsine masa? Ya kamata ya san me yake faruwa. Idan shugaba yana tsine ma al'ummarsa, ya kamata a gane me yasa yake tsine musu. Me yasa yake tsine musu? Saboda kowa na da haƙƙi akan kowa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi jagoranci, ya tsare haƙuƙuwan waɗanda yake jagoranta, kuma Allah ya zaɓa masa mabiya.
Su ma suka tsare masa nasa haƙoƙuwa ɗin. Saboda haka kowa na kula da haƙƙin kowa, kowa na kula da haƙƙin kowa. Yan uwa masu girma, waɗanda suke suna tauye ma junansu haƙƙi, to rayuwar ba za ta daɗi ba, ba kuma za a zauna lafiya ba. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane shine mai yi musu hidima. Idan aka ce kai shugaba ne, to kai mai mutane hidima ne, ba wai kujera za ka samu ka naɗe ka zauna su suna maka hidima ba. Irin shugabanni da ake gani a yau, ba haka a shugabanci yake ba. Shugabanci wahala ne. Daga lokacin da mutum ya aure suka zama su biyu, akwai mace a ƙarƙashinsa, to maganan ya naɗe kujera ya zauna ai ta wuce, ta wuce, saboda nauyin abin da ke wuyansa, nauyin abin da ke wuyansa. Idan namiji ya auro mace, to yanzu ya karɓe dukkan nauyinta daga iyaye, shi ya ɗauka. Daga lokacin da aka ɗaura aure, to namiji ya zama shine shugaban wannan matar, shine shugabanta, ba mahaifinta ba. Kuma mahaifinta ya sauke komai, shi ya ɗauka. Nemo mata abinci ya ciyar da ita ya koma wuyan shi, tufafi ya koma wuyan shi, sama mata gurin zama ya koma wuyan shi, ci gaba da karantar da ita addini ya koma wuyan shi, sama mata lafiya ya koma wuyan shi. Haka kuma ya karɓe izini da an za ta tafi unguwa za ta nemi izinin mahaifinta, to yanzu ko wajen mahaifin nata za ta je sai ta nemi mai izinin mijinta, saboda shugabancin ya dawo wajen mahaifin, wajen mijinta, ya tashi daga wajen mahaifin. Da wahalar da shugabancin dai ya dawo kan wato wuyan miji. Saboda haka yan shugabanci babban al'amari ne. Duk mutumin da aka ce an ɗaura masa aure, to an haɗa shi da aiki, shugabanci ya dawo wuyansa. Shi sa manzo Allah ya sayyidu qaumi khadimuhum, shugaban al'umma hidima yake musu, yana ta wahala ne saboda su ji daɗin rayuwarsu, ya kyautata musu rayuwarsu. Duk abin da aka koka a wuyansa ne, ba abin da aka so aka ɗora musu. Matarka ba ɗora mata ko sayan ashana ba, ko sayan ashana ba ɗora mata ba. Ko da tana aiki kuma ta fi ka albashi, in ta ce babu ashana, kada ka ce me aikin fi ni albashi. A ba ta taso ba, ai ba ta taso ba, kai ne nauyin komai da wuyanka. Saboda haka shugabanci aiki ne jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya kama shugabanci yana da niyyar ya ɗauke nauyin da haƙoƙon waɗanda suke wuyan shi, Allah Maɗaukaki zai taimake shi, Allah zai taimake shi. Idan kana da niyya mai kyau na riƙe gidanka, Allah zai taimake ka. Alƙawari ne na Allah subhanahu ta'ala, ba zai hana ku abin da za ku ci ba. In ka kuna neman abinci kuna rasawa, to niyyarka ba cikakkiya ba ce, riƙe amanarka ba cikakke ba ne. Amma muddin ka riƙe amana, Allah Maɗaukaki zai baka yanda za ka yi. Yan uwa masu girma.